Magana akan bidiyon Momee Gombe, wallahi, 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 duk wanda ya ce iya da bidiyon
Hassan Makeup ya bankaɗo gaskiya kan bidiyon iskancin Momee Gombe. Ƙishin ƙishin ɗin Aminu Warkal zai koma Kwankwasiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup gogon naku fa ya bankaɗo bankaɗeɗeniya, inda ya bayyana gaskiya kan raɗe-raɗin da ake cewa bidiyon Momee Gombe ya bayyana. Wannan raɗe-raɗi dai an yi shi ne a cikin TikTok tun bayan da aka bankaɗo labarin cewa Momee Gombe na yin maɗigo da wata ƙawarta mai suna Mima, inda ake musu zargin cewa an sha kama su a tare. Inda ake zargin cewa suna soyayya, wanda ta kai ta kawo yanzu an gano Momee Gombe na kula wasu 'yan matan, wanda hakan ne sa Mima ranta ya ɓaci ta bar gidanta. Da sauran wasu gutsuri tsomi dai, to sai dai har yanzu ba a da tabbacin wannan abu. Daga bisani kuma Hassan Makeup a yau yau ɗin nan, ɗazun nan, ya wallafa shafinsa ta TikTok inda ya bayyana gaskiyar lamari kan bidiyon tsiraicin Momee Gombe da abubuwan da ake zarginta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Yanzu ida. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Magana akan bidiyon Momee Gombe. Wallahi, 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 duk wanda ya ce iya da bidiyon Momee Gombe tana iskanci, wallahi yayi ƙarya, ko mace ko namiji, wallahi ƙarya ce. Duk wanda ya ka ku tura kuɗin ku a banza a yi a muku ƙarya, wallahi, wallahi ƙarya ce. Wallahi na rantsi da girman Allah ƙarya ce, kuma Allah ya isan mata. Dan Allah jama'a, me yasa kuke irin wannan abin wai? Kuma kuwa su kira na ban ni da ban ni, kuma ko ina rani bana tura ba, ballantana ma ban ni da ni ban ni da irin wani abin, ban na barin shi a cikin wayata. Dan Allah dan Annabi, duk wanda ya san zai tura kuɗin shi a tura mishi akan abin da ba shi ba. Na rantsi da girman Allah ƙarya ce. Wallahi babu alama bidiyo, ba taɓa bidiyo tun da uwar ta yi ta bidiyo a zirra. Mahaukaciya ce ita da duke ta mita ne ma ta rasa GLA fa gare ta.
Na ce masa Hassan Makeup ya ce na'am abunmu. Na ce mishi na wannan faɗan da ke faruwa yanzu a TikTok, wai ana cewa Momee Gombe ta yi faɗa da ita da Mima. Ya ce wallahi kila irin wannan abun ne da yake faruwa na social media, shi ma bai sani ba. Na ce to ya bari zan kira Momee Gombe a waya. Na kira ta a waya, at least ya fi 10 miss call, amma Momee Gombe ba ta ɗaga min wayan nan ba.
Ko wace ce wanda mace, Allah ya tsakani da ki, saboda ban san ki ba, ko mace ko namiji ni ban sani ba. Wai dan Allah da mutane in social media, dan Allah da annabi, ne wannan ya sa ai mutane kawai daga sun wuto sun yi ɓoye sun dora kawai sai ku hau kan ƙarya das ku zamana. Wannan bai Allah mu Gombe ha, kun gani na farko ita ba ta san ko me wannan yake faruwa ba. Yanzu a duniya ko ba a bataka, a duniya ba a kawanci tsakani da Allah na jama'a, a duniya ba a bataka, a duniya ba a kawance. Na rantsi da Allah Momee Gombe da ta tsani mai irin wannan harkokin, yanda ta tsani mai irin wannan harkokin Momee Gombe, hal a ce wai ita, dan Allah ku san abin da yake warwa. Dan Allah na biyo Allah ba kuma take cewa dan tsana ba ta san tashin hankali, kuma da kuke cewa ko da kinta ma fatari ita tsana ba ta san tashin hankali. Yanzu a duniya ba ama ba me yayi, sai dai ama wanda bai yi tsakani da Allah na yanzu abin da kuke mata kun kyauta kenan, tsakani da Allah da Annabi, abin da kuke mata kun kyauta kenan. Wallahi Momee Gombe ba ta wannan harkokin. Dan Allah dan Annabi ku ba ta lahiya, dan Allah dan Annabi ku ba ta lahiya. Ina dalili? Kuma ku zo ku buɗe account ma wai haku dora hoton ta, ina dalili? Yanzu wannan so ne ko kiyayya? Wannan biyo Allah in ga mata da panic ta panic kuke cewa ko fans ko fan kuke cewa, in ta gama da su haka take a zo a yi hoto ta a rinka walwala ana wasa dariya. Dan Allah da Annabi ku shafa mata lahiya, dan Allah da Annabi. Wannan harkokin bata san su ba, bata san su. Wannan magana ba haka nan bace, wallahi ƙarya ce. Dan Allah na me yasa jama'a duk wani abin da za a ɗauko wai sai yan fim za a dora ma jama'a? Yan fim masu mutane ne wa, su mutane jama'a, yan fim wa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ana ta kishin kishin din cewa fa Aminu Warkal zai koma Kwankwasiya. Aminu Warkal dai da sun kasance a Kwankwasiya, daga baya suka fita, wanda a halin yanzu suna jam'iyyar APC, suna tare da 'yan APC. To amma sai kwatsam aka ga wani fayafayen bidiyon Aminu Warkal ya je ya haɗu da gwamna da kuma sauran mukarrabai na Kwankwasiya, wanda haka ne saka ayar tambaya a idon 'yan kallo. Lalle wannan abu ya ba wa mutane mamaki, inda ake ta mamaki kan me ya faru Aminu Warkal da kuma Kwankwasiya bayan ya ce shi ya fita har abada ba zai koma ba. Da sauran wasu maganganu ne da suka faru, wanda abubuwan da za mu kawo muku a halin yanzu ku gane wa idonku daga bakin Aminu Warkal irin bayanin da ya bayyana. To amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku sha kallo lafiya.
Jama'a, akwai bayanin da ya kamata na yi, kuma ya kamata mutane su san wai menene ma dalili da ummal aba'isin da yasa nake faɗa da tsarin gwamnatin Kwankwasiya. Wasu sun sani kuma wasu ba su sani ba.
Kuma ɗaya daga cikin malamai na, Sheikh Qaribullah, yake cewa idan duk duniya hujjarka ce, bata isa ta gamsar da makiyinka ba, kuma baka buƙatar makiyinka sai ya gamsu akan abin da zaka faɗa mishi. Ka faɗa, ya rage ɗauka ko kai ɗauka, uwarsa ɗaya ubansa ɗaya. Idan lokaci da kanshi zai gane akan gaskiya kake ko ba akan gaskiya kake ba. Amma kafin in ce komai, ina roƙon Subhanahu wata'ala, duk wanda na ɓata mashi a sanadiyar faɗa da nake da Kwankwasiya, ya yi haƙuri. Haƙƙina nake nema kamar yadda nake faɗi. Aiki ne kuma na bada gudunmawar da zan bayar gwargwadon abin da Allah Subhanahu wata'ala ya hore mu. Kuma kullum ina maimaitawa, a 2019 ma mun yi kusan hakan. Wallahi da ba a samu nasara, babu wanda muka ce gashi. Kuma ko wannan din ma sai da aka yi alƙawari da kuma ba a cika wannan alƙawarin ba, sannan har na fito na fara retaliating. Wasu na tunanin cewa ko dan ba a ba Warkal mukami bane ba. To daga shekara 2 da suka samu gwamnati zuwa yanzu, dan Allah, da waɗanda suke da mukami da wanda ba su da mukami, dan Allah wane ne yake buƙatar taimako? Dan sa duk wanda ya san Warkal, daman ya san Warkal Allah Subhanahu wata'ala ya riga ya rufa mai asiri. Kullum ina faɗin wannan ayar, qad manna Allahu alaina. Allah ne ya riga ya rufa min asiri saboda ina da abin da nake samun kuɗi. Kuma misali, idan da ban faɗa da Kwankwasiya ba, maybe da wata gwamnatin ta jihar Kaduna bata ganni ta ɗauke ni ta bani aiki ba. So kaga ashe faɗa da Kwankwasiya yana sa ka zama well known, yana tura ka viral. To alhamdulillah. So amma kuma abin ya zo ƙarshe, tunda har wanda yake da ragamar kuma yake da jagorancin tsarin, duk da cewa mun taɓa yin magana da jagora kuma har ya aika nan je samu wani, wannan kuma ya buɗe baki ya tsula min ƙarya, har ya faɗi maganar da ni kaina ta ɓata min rai, saboda na san shi jagoran ba irin wannan tsarin yake ba. Amma baran ya koma in gaya jagora ga abin da wannan bawan ya faɗa ba. Amma I expect jagora maybe zai iya find out, a kai ba na turo maka wani ba, ya kuka yi da shi? So amma dai whatever, Allah yake faɗa mana, qala la tasrib. Bara mu koma baya ba, abu ya riga ya faru. Kamar yadda aka bani haƙuri, kuma ni ma ina amfani da wannan daman ina bada haƙuri, kuma ina roƙon Subhanahu wata'ala ya sa wannan abin ya zamanto shine alkhairi. Kuma wallahi baran gushe ba ina gode wa Dauda Kahutu Rarara da Aisha Umaira, domin ba da ban su ba, da inda nake ciki yanzu a gwamnatin jihar Kaduna da ban samu wannan damar ba. Kuma damun ita rayuwa, ka iya yi wa wani abu aiki kuma baka amfani wannan abin ba, wani daga gefe kuma ya ga yana buƙatar irinka. Da haka ni baran zama ɗaya daga cikin mutanen da lokacin da aka wulaƙanta ni, aka nuna ban kai ba, kuma wasu suka ɗauke ni, suka rungume ni, suka mai da ni ɗa, kuma daga baya wannan mutanen in ce in zuba musu ƙasa a gwiwa, ba zan iya ba wallahi. Idan na haka ban yi adalci ba, saboda a lokacin da wani ya ce baya buƙatar ka, duk da officially gwamnatin bata faɗi ba, amma waɗanda suke cikin gwamnatin suka yi mana hayaƙi da na kogo, suke ganin cewa sai mun fita sannan za su ci abinci, sai mun matsa sannan za su sa riguna, sai mun matsa sannan za su gina gidaje, su motoci. Yau gashin matsa a shekara 2 da muka bar ku bata canja zani ba. To alhamdulillah, mai gayya mai aiki kuma yayi abin da ya dace. Kuma ni Aminu Abdullahi ina roƙon Allah Subhanahu wataala ya bani ikon kau da kai. Wannan I promise myself, kamar da ne wa kaina alƙawari, to wannan ne wa kaina alƙawari, ba ran ƙara criticizing din gwamnatin Abba ba. Ina mai addu'a da fatan alkhairin Allah ya sa ya gama gwamnatin shi lafiya. Idan ba ran tallata shi ba, to ba zan yaƙe shi ba, kuma zan yi addu'a Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Allah Subhanahu wataala ya ɗora mashi. Akwai maganganu biyu da ya faɗa mun zuwa uku. To wannan maganganun kuma zan jira kuma zan ga me Allah Subhanahu wataala zai akan su. Amma ina gaya waɗanda nake tare da su, wallahi ina tare da ku har gobe har jibi. Wallahi duniya ba ta lalacewa da Aminu, wallahi abin duniya zai rufe min ido a lokacin da wani ya sassauta ni, ya girmama ni, ya rufa min asiri, ya ja ni, ya ɗauke ni da kawai saboda wata biyan buƙata, kuma in ce wannan na juya mai baya. Wallahi ba haka nake ba, ina da tsari. A ƙarshe ina mai girma gwamna fatan alkhairi. Ina yi wa amfani da wannan dama dukkanin ɗaukakin yan Kwankwasiya, da wanda suka san Warkal, da wanda suka san bai Warkal, da wanda suka san akan Warkal muke faɗa, ina damar ina ba ku haƙuri, ina roƙon Subhanahu wata'ala ya tausasa zuciyarku. Ni Aminu ba za ku ƙara jin na zagi gwamnatin ku ba, ba za ku ƙara jin na criticizing ɗinta ba. Ku yi ci gwamnati lafiya, ku yi sana'ar ku lafiya. Allah ya ba ku sa'a. Ni ma inda nake nan, Allah Subhanahu wata'ala ni ma ya bani sa'a. Allah ya sa Abba ya gama gwamnatin shi lafiya. Allah ya Kano zaɓin alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Idan Kano ta ci gaba, mu muka ci gaba. Idan Kano ta koma baya, mu muka koma baya. Da haka da mu da ku, fatan mu Allah Subhanahu wata'ala, kamar yadda nake ƙaunar Tinubu, nake mai addu'a da fatan alkhairin. Ni ban zaɓe shi ba, ban kuma sanya aka zo ba, amma tun da ya zo ya riga ya zo. To babu abin da muke buƙata mu mai addu'a da fatan alkhairi. Shi ma Injiniya Abba Kabir su ne mai addu'a da fatan alkhairi, Allah ya bashi ikon sauke nauyin alkawarin da ya wa mutane. Da kai advisor, da kai commissioner, da kai jagora, da kowane ne, wallahi summa tallahi Allah ba zai tambayi Abba shi kaɗai ba, wallahi kuma sai ya tambaye ku, saboda da kuɗin Kano ake biyan ku, kuke hawa mota, kuke zuwa office, kuke komai. To ashe gwamna cannot be everywhere. Sai da Umar yana zagayawa a cikin garin Madina, ya je wani gida, a wannan gidan babu abinci.
Kaga ashe idan Sayyidina Umar a kusa kusa zai iya kwana a gidan shi ci abinci, kuma makota ba su cin abinci, kaga babu wani shugaba da ya ci da kowa. To amma da ranar da attention din wannan shugaban ya kai ga wannan, to kar su ƙara kwana babu abinci. Shi yasa da Sayyidina Umar ya je ga wannan halin da matar nan take ciki, ya koma ya ka abinci ko ta kuma ya ci gaba da ɗaukar nauyinta har Allah Subhanahu wataala ya ɗauke ta. To haka kowane shugaba ya kamata. Advisors, ku zamanto shugabanni, ku zamanto masu gaya wa shugabanni gaskiya, ko suna so ko ba sa so, ku gaya masa, is your responsibility. In ba haka ba, ranar lahira Allah ba zai bar ku ba. Idan ka faɗa shugaban ka ki ɗauka ɗinka ba mai office ɗin shi. Simple as ABCD.